Ta dai tabbata, Majalisar Dattawa ta Najeriya ta ce Christopher Gwabin Musa ya cika dukkanin sharuɗa na zama sabon ministan tsaro bayan Badaru Abubakar ya yi murabus saboda dalilan lafiya. Amma wane ne Christopher Gwabin Musa? An haife shi a ranar 25 ga watan Disamba na shekara ta 1967 a jihar Sokoto. Sai dai iyayensa 'yan asalin Zangon Kataf ta jihar Kaduna ne. Ya fara makaranta a Marafa Ɗan Baba Primary School daga 1974 zuwa 1980. Sannan ya shiga Federal Government College Sokoto bayan ya shafa shekara guda yana koyon sana'o'in hannu. Bayan kammala sakandare a shekara ta 1985, ya yi makarantar College of Advanced Studies Zaria har zuwa 1986, kamar yadda kafa yaɗa labarai ta RFI ta wallafa. Daga nan ne ya shiga kwalejin NDA Kaduna, inda ya kammala a shekara ta 1991 da muƙamin second lieutenant. Christopher Gwabin Musa ya samu horo a gida da ƙasashen waje, ciki har da kwalejin dabarun yaƙi a Amurka a shekara ta 2017, inda ya fito da sakamako mai kyau. 'Yan Najeriya na masa kallon soja mai bin ƙa'ida, tsantsan horo da ƙwarewa a harkokin tsaro da kuma dabarun yaƙi a lokacin da yake babban hafsan tsaron ƙasar. Shin kuna ganin Christopher Gwabin Musa zai iya kawo wani sauyi a fasalin tsaron Najeriya? Ku ajiye mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.